A ƙaddara, rashin sani ko ganganci. Wannan shi za mu kira abin da ya faru a wannan wuri. Wannan mota dai ta kamfanin Dangote ce, wadda muka sani mota ce wadda ake lodo ma buhuhuwan taki ko kuma ko in ce siminti domin sayarwa. Wanda a dokar su wannan mota ba a ɗora mata komi, sai dai abin mamaki, wannan motar ce aka samu shaƙare da buhuhuwan wiwi wanda sun kai 100 domin yin safararsu zuwa wani wuri. Wanda ɗaya daga cikin dai abin mamakin shine wannan mota na da wahala dai a ce a ɗora ma mutum wannan abu a ce bai san abin da ke ciki ba kuma ya ɗauka. To ga kuma babban masiha ita ce a kamfanin bai yarda a ɗauki dukkanin kayan da ba na kamfaninsa ba, wanda kuma ga shi wannan an kama shi ɗauke da waɗannan kayayyaki. To a tsaka mai wuya kenan. Ga matsala tsakanin da kamfani shi direba wannan mota, ga kuma tsakanin da jami'an tsaro, wanda ina ganin kusan wannan shine ƙarshen aikin da zai ci gaba da yi a wannan kamfani. Ko dai menene, bari ku ji a yadda ita rundunar sha da hana fataucin miyagun ƙwayoyi ta jihar Kano yadda ta kama waɗannan buhuhuwan wiwi ko kuma ce daga.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hassan Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗar jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. Wannan a kwanakin baya kenan inda jami'an mu ƙarƙashin jagorancin Kwamanda Abubakar Idris Ahmad muka samu nasarar cafke wannan tabar wiwi a cikin wannan trailer wanda yawanta ya kai kusan buhu 100. Babu shakka wannan taba da ta shiga cikin al'umma, barnar da za ta haifar Allah kaɗai ya san yawanta. Hakan baya rasa nasaba da addu'o'inku da gudunmawa da bayanan sirri da kuke bamu don ganin an kakkaɓe waɗannan mutane daga cikin al'umma. Jama'a, a ci gaba da bamu haɗin kai, mun gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.